Littafin Na Yi Da Na Sani. Littafi na biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aisha, ke ma kin san ina son ki, kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. A gode sosai. Ni ma haka ya Hafiz ɗina, ta faɗa cikin sanyin murya. Tuni ya manta da wani zancen Ibrahim. Suka shiga hiransu. Sun ɗauki lokaci suna hiransu, sa'an nan suka yi sallama. Wannan kenan. Gwaggo Hafsatu ce zaune tana kallon Mami Gwaggo Binta. Ashe Ibrahim ke son Aisha, amma baki sanar da ni ba? Gwaggo Hafsatu ce ta faɗa haka. A'a Anti Hafsatu, ba haka ba ne. Bari aka yi har idan za a kai kuɗin auren, cewar Mami. To ai yanzu da kin faɗa min da wuri da auta bai fara cewa yana son ta ba. Mamin kam shiru ta yi, ta rasa abin cewa. To mama, ya yi haƙuri tunda har ya Ibrahim ya riga shi, Khadija ta faɗa daidai lokacin da ta iso falon. Iya yi, lalle ma yarinyar nan, wato ni zaki cewa haka? Gwaggo Hafsatu ta faɗa tana nuna kanta da ɗan yatsanta. Ki yi haƙuri mama, amma ai gaskiya na faɗa. Wallahi idan baki bar falon nan ba sai na saɓa miki, Mami ta ce da Khadija cikin faɗa. Sumui sumui Khadija ta nufi ɗakin ta cike da ɓacin rai. Ki yi haƙuri anti, yanzu ya kike so a yi? In ji Mami. Yoni na sani, kawai dai a ce ta zaɓi ɗaya daga cikinsu, wanda duk ta zaɓa ai shi kenan. Hakan ya yi miki? Mami ta tambaye ta. Eh, ta faɗa, ta ba ta amsa. Don ita tana ta yi believing da cewa ɗanta Hafiz ne Aisha za ta zaɓa. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi, Mami ta faɗa. Sallama suka yi, Gwaggo Hafsatu ta wuce. Mami kuwa mamakin ƴar uwarta take yadda halinta ya ƙi canjawa har yanzu. Da ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba sai ta ce wani abun daban, amma uwa ɗaya uba ɗaya suke, sai dai ba kyakkyawan jituwa tsakaninsu. Wayar yayanta Auwal ta kira, ringin biyu ya ɗaga tare da yin sallama. Amsawa ta yi, sa'an nan ta ɗaga, sa'an nan ta gaida shi cike da farin ciki ya amsa. Bayan sun gama gaisawa, Mami ta zayyana wa Baba Auwal duk yadda suka yi da Gwaggo Hafsatu. Shiru ya yi, sannan ya girgiza kan shi kai kamar tana ganin shi. Kana ya fara magana, wai dama Hafsatu sai da ta zo ta yi miki wannan maganar? Mun yi zancen da ita kuma na shaida mata cewa Ibrahim ke son ta, ashe bata bar zancen ba? Wallahi ko yaya, Allah ya sauwaƙa, zan san abin da zan yi. Amin ya rabbi yaya. Wannan kenan. Zaune take ta yi tagumi, da dukkanin alamu ta tsugunduma wata duniya daban. Jin an dafa kafaɗarta tare da jijjiga ta ya sa ta ɗagowa da sauri tana kallon ta. Adda, lafiya kuwa? Tun ɗazu nake tsaye ina ta yi miki magana amma kin yi shiru. Me yake damunki? Me yake tunanin haka? Ajiyar zuciya ta yi ta fuskanci ƙanwar tata, kana ta ce, ba komai Ruƙayya. Kamar ya ba komai Adda? Ai duk wanda ya kalle ki ya san kina cikin damuwa. Dan Allah ki faɗa min. Na ce miki ba komai. Ni fa na san abin da ke damun ki. Harara Aisha ta yi game da furta, to kin sani zaki zo kina damuna da surutu. Dariya kaɗan Ruƙayya ta yi tare da mai da kallonta ga Aisha. Adda, gaskiya shawarar da zan baki ita ce ki zaɓi ɗaya daga cikinsu. Kin ga dai ƴan uwa ne muke, kada ki zama sanadiyar ruguza wannan zumunci. Kuma bugu da ƙari, tsakanin ya Hafiz da ya Ibrahim akwai fahimta sosai, gashi suna matuƙar son junansu, kada ki haɗa su faɗa. Haka ne Ruƙayya, amma wallahi dukkansu ina son su, ba zan iya ce miki ga wanda na fi so a cikinsu ba, duk so ɗaya nake yi musu. Dariya maganar ta ba wa Ruƙayya sosai, ta yi mata dariya sa'an nan ta furta, kai Adda, ina aka taɓa ganin irin wannan a ce so iri ɗaya kake wa mutum biyu? Ai dole a samu wanda kika fi so a cikinsu. Ai kuwa gashi kin gani yanzu idan yanzu dan wallahi ba zan ce ga wanda na fi so ba. To Idan suka gane cewa su biyun duk kina son su, ya zaki? Dan murmusawa Aisha ta yi, sannan ta gyara zamanta tare da maida dubanta ga ƙanwarta ta ce, "To me a ciki idan har sun gane? Ai ni na fi son ma su sani. Kin ga kowa zai yi ƙoƙarin shi dan ganin ya mallake ni. Ke, bara ma in faɗa miki wani abu da baki sani ba. Ya Hafiz ya san ya Ibrahim na sona. Ibrahim ɗin dai bai sani ba ko ya san da zancen Hafiz, amma shi kan Hafiz ya riga da ya san da zaman ya Ibrahim. Ba kya tunanin abun da zai zo ya dawo? Kar fa daga baya ki yi da na sani a lokacin da bata da amfani. Ba zan ma yi ba insha Allah. Ki dai taya ni da addu'a kawai." "Addu'a kam ana yi, amma gaskiya ki yi abun da ya dace." "To na ji," Aisha ta faɗa cikin ko oho. Wata firan suka yi kana Ruƙayya ta fice daga ɗakin. Wannan kenan. Kamal, wai me yasa sometime mutanenmu sai a slow? Ibrahim ya faɗa fuskar shi fal da damuwa. "Wallahi kuwa haka suke Ibrahim, abun ne sai addu'a kawai. But me ya faru?" Kai dai bari, wai Hafiz ne ke son Aisha ta." "Wani Hafiz ɗin?" Kamal ya tambaya yana zaro ido. "Shi dai wanda ka sani." Lalle mutum abun tsoro ne," Kamal ya faɗa cike da mamaki. "Amma kai wa ya faɗa maka wannan zancen?" "Mami ce ta sanar da ni. Ai wallahi da ba ita bace ta sanar da ni da ba zan yarda ba." "To ita Aisha ta canza maka ne akan yadda kuke a da?" "A'a wallahi, ba abin da ya canja, sai ma ƙarin shaƙuwa da kulawa da muke ba junanmu. Wannan dalilin ne yasa na ce maka da ba mami bace ta faɗa min da ba zan taɓa yarda ba." "Haka ne kam, don ko ni da ba kai ka faɗa min ba da ba zan yarda ba, because na san irin shaƙuwar ku da Hafiz. Amma kai wa Aisha maganar kuwa?" Kamal ya jefo masa wannan tambayar. "A'a, ban yi mata ba, amma zan yi mata da yardan Allah, da yardan mai kowa mai komai," cewar Ibrahim. "Yaushe za ka yi?" "Cikin kwanan nan insha Allah," Ibrahim ya ba shi amsa. Haka dai suka ci gaba da zancen sosai. Kamal ya ba wa Ibrahim shawara, sannan suka yi sallama. Bayan kwana 2, "To mu kan mun wuce, a yi mana gafara sai wani lokacin," Gwaggo Hafsatu ta faɗa haɗe da ɗaukan handbag ɗinta. "Allah ya gafarta mana baki ɗayanmu," cewar Hajiya. "Amin ya rabbi," Gwaggo Hafsatu ta amsa da shi. Daidai nan kuma Hafiz ya shigo da sallamarsa tare da gaishe su. Bayan sun amsa ya ɗauki trolley akwatin Gwaggo Hafsatu game da barin falon. Direct wajen da ya yi parking ya nufa. Akwatin ya saka a cikin boot kana ya ciro wayar shi tare da danna kiran lambar Aisha. Ringing biyu ta ɗaga. "Hello baby, gani a wajen mota, ki zo mu yi ban kwana, kin ji?" Ni ba zan iya ganin tafiyar ka ba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Haba Aisha na, ki taimaka mini please, idan ban ga kyakkyawar fuskan ki ba, ba zan iya yin driving ba." Murya can ƙasa ta ce, "Gani nan zuwa. Yauwa my wife, thanks a lot." Murmushi kawai ta yi ta tsinke wayar. Hijab ɗinta ta saka ta fice daga ɗakin. Tun daga nesa suke aika wa junansu saƙon murmushi mai cike da so da ƙauna. Nesa kaɗan daga wurin da yake ta tsaya. "Baby na, zan yi missing ɗinki ba kaɗan ba." "Ni ma haka yayana, ji nake kamar na je na ɗauko akwatina ni ma na bi ku wallahi." "Kar ki damu, insha Allah ba zan ɗauki lokaci ba, zan dawo." "Da gaske kake Diana?" Ta faɗa cike da shagwaɓa. Kai ya gyaɗa mata alamar i, da gaske yake. "Okay dear, thanks for that. You are always welcome, my love." Ganin Gwaggo Hafsatu ne ta fito ya sa su yin sallama da junansu ba don suna so ba, sai dan babu yadda suka iya. One month later, ma'ana bayan wata ɗaya, abubuwa da dama sun faru. Don kuwa Ibrahim ya tunkari Aisha da maganar Hafiz, haka ta bashi amsa kamar yadda ta ba wa Hafiz. Yanzu Abba.
Ba za su ƙara mana ko da sati 2 ba ne kafin mu koma Kaduna? Ibrahim kenan, ka san shi yanayin aiki sai haƙuri, wasu ma sam ba a barin su a garin da suke. Kaga kuwa ni ma na yi sa'a da ba a taɓa yi mini transfer ba sai wannan karon. Haka ne kam Abba, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Yanzu yaushe za mu wuce Kaduna? Jibi insha Allah. To Abba, Allah ya kai mu. Amin amin Ibrahim. Wannan kenan. Zaune suke a kan katafaren kujerar roba da ke ajiye a bolchair gidan. Hira suka yi sosai, kana ya sanar da ita maganar transfer ɗin da aka yi wa abbansu, kuma jibi za su wuce insha Allah. Gaba ɗaya za ku wuce har da su Gwaggo Binta da Khadija? Eh, har da su, ya bata amsa. Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni ashe? Aisha ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni ma da akwai yadda zan yi da na yi, because ba na son yin nesa da ke. Amma kar ki damu, zan riƙa shigowa duk ƙarshen sati ina ganin ki. Allah ko da ta ce da shi tana murmushi. Insha Allah, ya bata amsa tare da mai da mata martanin murmushi. Wow, amma na gode sosai yayana, Allahu ya bar mu tare. Amin ya rabbi, ya faɗa yana mai jin daɗin addu'ar da ta yi. A wani ɓangaren kuma yana jin haushin Hafiz. Sai ƙarfe 9:50 na dare sa'annan ya yi mata sallama ya wuce. Ko da ta shiga ɗaki ta sami Rukayya na karatu, kasancewar sun fara zana jarabawar su ta kammala secondary school WAEC. Ba ta yi minti 5 da shiga ɗakin ba sai ga kiran ya Hafiz ya shigo wayarta. Sai da ta yi murmushi wanda har haƙoranta suka bayyana, kana ta ɗaga wayar da sallama ƙunshe a bakinta, cike da jin daɗin jin muryar masoyiyar shi kuma ‘yar uwansa, ya amsa, "Yaya, sai yaushe zaka shigo?" Allah, I really miss you a lot. Miss you more dear. Ba wani baka yi missing ɗina ba, ni ce kawai na yi. Haka dai kika ce, but seriously na yi missing ɗinki ba kaɗan ba. To na ji, yaushe za ka zo? Ba zan faɗa miki ba, kawai dai za ki gani. Gaskiya ni ba zan yarda ba sai ka faɗa min. Sosai yadda ta yi maganar ya ba shi dariya, sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "To kar ki damu, zan faɗa miki." Ƙyale shi ta yi, bata ce da shi komai ba. Kin yi shiru baki ce komai ba, bari na har sai ka gama dariyan, ta faɗa cikin fushi. Haba baby na, please, I'm sorry, kada ki yi fushi da ni please, ya ce da ita cikin marairacewar murya. Nan ma ƙyale shi ta yi, ita dole ta yi fushi. Allah zan yi miki kuka idan baki yi mini magana ba. Yadda ta yi maganar ya sa shi yin dariya, ya sa ta yin dariya da bata shirya ba. Sannan ta ce, "To aradu ka faɗa mini idan har kana so na haƙura." Kamar mai raɗa ya ce da ita, "Nan da kwana 4 yana nan zuwa." Sosai ta yi farin ciki da jin haka. Jin kira na shigowa a wayarta ya sa ta janye wayar daga kunnenta. Ganin mai kiran nata, ido ta zaro ganin ya Ibrahim ne ke kiranta. Wayar ta maida a kunnenta har kiran ya tsinke ba su yi sallama ba. Wani kiran ne ya shigo, ganin hiran nasu da Hafiz ba mai ƙarewa ba ce, ta kawo masa wani uzuri na daban suka yi sallama. Suna yin sallama da Hafiz sai ga kiran Ibrahim ya sake shigowa, don tunda ya kira ta ya ji call waiting, hankalin shi ya tashi, ya shiga tunani da Hafiz ne take waya. Tana ɗaga wayar, bai jira me za ta ce ba ya furta, "Ko baki faɗa ba na san da wanda kike waya. Haba Aisha, me yasa ba za ki gane abin da nake nufi ba? Me yasa kika zaɓi gusar da zaman lafiya a tsakaninmu? Kin fi kowa sanin irin son da nake miki, amma why kika ɗauki ki dinga ƙona min rai kina baƙanta min?" Cike da kisa ta fara magana, "Allah ya zuciyarka, amma ba yadda kake nufi ba ne.
Kai ma shaida ne akan irin son da nake yi maka. Sa'annan kaga ya Hafiz shi ma ɗan uwana ne. Ba daɗi na fito fili na ce ba na son sa, amma ka yi haƙuri, kai ma ka san ina son ka. Kuma bai jira ta idar da maganar ta ba, ya katse ta da cewa, kuma me, tunda har ba za ki iya ce masa ba kya son sa ba, to a gaskiya ki zaɓi ɗaya daga cikinmu, ko ni in bar masa. Ka bar mishi? Yi mana, ya ba ta amsa. Ke ma daman kenan ma daman ba sona kake ba, tunda har za ka iya bar ma wani ni. Kana son ka nuna mini kai ba jarumi ba ne, tunda har ba za ka iya yin faɗa akan abin da kake so ba. Ko me ya tuna oho, cikin murya ƙasa-ƙasa na ji yana faɗin, ba haka ba ne Aisha, zan iya yin komai a kanki, amma ina son ki gane cewa Hafiz ba irin sauran mazan nan ba ne a wajena. Da a ce wani ne bare yake son ki, wallahi da kin sha mamaki. Amma me, idan har ka bar wa Hafiz ne, to ya tabbata daman can ba sona kake ba. Sannan me ma zai dame ka tunda ka san kai nake so? Da gaskiya Aisha kina so na? Ibrahim ya faɗa cikin rawan murya. Sosai ma kuwa hubbina. To na gode, Allah ya nuna mana auren mu. Amin amin mijina kuma yayana. Ba su yi sallama ba sai da Aisha ta tabbatar da ta kwantarwa Ibrahim da hankali da dara ɗan kalamanta. Duk wannan wayar da Aisha ta yi da Hafiz da kuma Ibrahim duk akan idon Ruƙayya ne. Zamanta ta gyara game da rufe littafin da take karatun da ta ce, wallahi Adda, ki ji tsoron Allah. Sannan san wannan abun da kika ɗauka a kanki bai dace ba. Ina matuƙar ji miki tsoron ranar da zaki da na sani. Yo ko namiji da yake da ikon auren mace huɗu ya ce zai riƙa irin wannan abun, wallahi akwai ran da zai kalla ba daidai ba. Ballantana ke da kike mace wanda duk ruwan idonki namiji ɗaya zaki aura. To uwar sa ido, na ji ba maganar sa ido a ciki Adda. Gaskiya yanzu gaskiya ce. Yanzu ke da ya kamata idan kin ga ina irin wannan abun ke min faɗa, amma ke da kanki kike yi, to ni idan na yi ki ce me? Sannan wallahi idan kika ci amana sai ta ci ki a rayuwa, sai ta ci ki a rayuwa. Ana son mutum ya zama mai gaskiya da riƙon amana ga dukkan lamarin shi. Ruƙayya, wai me yasa ba za ki gane ba ne? Na sha faɗa miki, wallahi na kasa zaɓen wanda nake so a cikinsu, don wallahi dukansu son su nake yi. Ta yi kenan, ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ga bako a cikin channel ɗina mai suna Taskar Ɗan Bello TV, kada a manta da subscribing da kuma danna mana ƙaramar sanarwa ta yadda zarar an ɗaura sabon mutum zai gani. Na gode sosai. Sannan kuma ga mai buƙatar shiga group, ƙofa a buɗe yake, ga kuma namban waya domin neman ƙarin bayani akan group ko wani abu: 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni na ku Ɗan Bello.